Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin rayuwar Zainab kashi na 21. Har da kamar zai wuce kuma sai ya nufi wurin keyboard ɗinsa ya shiga typing kamar haka. Ya kake, ya gida, ya Najeriya ɗin da kowa da kowa? Ina mama da ƙanwata Najima, fatan suna lafiya. A gaskiya Salman, ina ji kayi kuskuren tura wannan saƙon ne, because ban da alaƙa da zantukan da kake faɗa. Ni sam na kasa ganewa ma. Emoji ɗin murmushin takaici Salman ɗin ya tura ma Munib, sannan ya ce, ai kuwa dole ka ce da ni baka fuskance ni ba, amma Allah ya sanya alkhairi ango, Allah ya bada zaman lafiya, sannan kuma ina yi ma fatan alkhairi da nasara a rayuwar auren naka, kuma ina taya ka samun mata ta gari kamar Zainab, a gaskiya kun dace, Allah ya bada zuri'a ɗayi ba. Ni da na san ma haka zaka mayar da ni ban san abin da nake yi ba, da ba zan yi ma zancen ba, tunda na fahimci baka son aji. Ko da auren naka yake haɗin iyaye ne, ai sun zaɓa ma ta gari kuma kyakkyawar 'yar mai kunya. Sannan haka ɗin ai ba yawa ba ne, duk da dai mun jima da fitowa a zamanin yin haka ɗin. Salman ya ƙarasa typing ɗin wanda Munib ke karantawa. Sosai yanzu kan abin na Salman ya fara ɗaure ma Munib ɗin kai, domin tuni ransa ya fara ɓaci. Domin kuwa a yanzu duk ya fahimci a inda maganganunsa suka dosa. Da har zai yi masa magana kuma sai ya fasa, ya fito a wurin Salman ɗin ya yi back. Wanda fitowarsa a fayil ɗin na Salman ya yi daidai kuma da shigowar saƙonnin abokansa har guda biyu, Shurem da Ashraf, wanda Munif ya fara buɗe na Shurem ɗin kamar haka. Hello ango, ka sha ƙamshi, ashe dai har yanzu ana auren gata a duniya, a kuma zamaninmu na yanzu? Lallai abokina Daddy na ji da kai, yanzu kana dawowa Najeriya sai ka faɗa angwanci. Kai amma na yi farin ciki, Allah ya mai da aure aure, amma fa yawa ne da ka ƙi sanar da mu. Ido Munif ya zare yana bitar maganar a ransa, sannan ya fito ya fara duba saƙon na Ashraf, shi kuma kamar haka. Assalamu alaikum, angon ƙasar Najeriya a ƙasar waje ka sha ƙamshi, amma me na ɓoye mana, mu fa na hannun dama ne fa, me haka? Ni wallahi da daddy na zai min haka, zan yi farin ciki kuwa sosai. Domin babu ruwanka da yawon zance ko fira a waya, kawai mata za ka gani a gidanka. Allah ya sanya alkhairi. Amma fa duk da haka, idan ka dawo Najeriya to sai mun ci uwar sabada, ba za mu bar bikin kawai ya tafi a haka ba. Tsaye Munif ɗin ya yi miƙe game da cewa, what? Ango kuma? Wai uban waye suke faɗa ma angon? Me yasa suke magana duk iri kusan ɗaya? Wanda kuma na san ba a tare suke ba. Shi Salman ma bai san abokaina Ashraf da Shurem ba, balle har su yi magana iri ɗaya. Aure kuma a kaina a Najeriya, ni ina Dubai? To ko shi ne Daddy yake cewa zai min surprise? No, gaskiya ba aure ne surprise ɗin Daddy ba. Amma me yasa suke kirana da ango su duka? Ya ƙarasa zancen da ransa tuni ya gama mugun ɓaci. Datarsa ya kulle, sannan ya fito app ɗin WhatsApp, ya shiga call ya danna ma daddynsa kira, wato Alhaji Bashir. Da shigar kiran wayar kuwa bugu ɗaya Alhaji Bashir ɗin ya ɗauka. A kiɗime babu wata cikakkiyar natsuwa a tattare da Munib ɗin suka gaisa, sannan Munib ɗin ya ce, Daddy, wai ni kam wani irin surprise ne kace za ka yi min idan zan dawo Najeriya na gama karatu? Saboda Daddy wallahi kaina ya kulle. Munib ya ƙarasa zancen cike da ƙaguwa yana sosa kai alamun damuwa. Sannan Alhaji Bashir ɗin ya ce, ka ga my son, kar ka damu. Insha Allah za ka ji kuma ka ga surprise ɗin. Na shirya ma abubuwa ne masu muhimmanci na musamman, ka ji my lovely son? Kai ɗaya ne fa, ɗan da na haifa, ko na ce muka haifa daga ni har mominka a duniya. Please bana son ka ke bari kana saka damuwa a ranka. Hala wani abu ya faru ne? Alhaji Bashir ɗin ya ƙarasa zancen, don shi tuni bai kawo komai a ransa ba, da wancan target ɗin nasu da suka shirya shi da abokinsa Alhaji Labaran, cewa a ɗaura auren Munib a zahiri da Zainab, wanda a baɗini kuma da wanda aka ɗaura Alhaji Labaran ne da Zainab. Shiru Munib ɗin ya yi, sannan ya sauke numfashi ya ce, wai Daddy, friends ɗina ne har su su uku suke yi min wata magana da hankalina ya kasa ɗauka, domin dukansu da ango suke kirana, wai zan yi auren sirri. To ta yaya ma za a ce zan yi auren ni ina Dubai matsayina na ango amarya na Nigeria?
Hasali ma ni wannan maganar rubbish kawai nake kallon ta, Daddy. Amma because abokaina har su su uku suka yi min zancen, shi yasa har na ji wani ɗar a raina na kira ka, Daddy. Munib ɗin ya ƙarasa zancen, wanda sai a lokacin Daddy ya yi firgigit ya tashi a zaune, da sai a lokacin ya tuna kitimurmurar da suka shirya shi da Alhaji Labaran ɗin. Zama ya gyara gami da zare ido, sannan ya ce, "Ka ga Munib, ka share duk wannan zancen, ba wani maganar angwanci a kanka. Habba, wannan zancen ma duka shirme ne, ba na son ka sake saurarar kowa da shi. Kawai nan da 2 weeks ɗin idan ka dawo, insha Allah, za ka ga komai na surprise ɗin da na shirya ma ni da mominka. Sannan zan fayyace ma komai akan wannan maganar angwancin da suke yi ma. Ko da wani ma zai sake zo ma da wannan batun, to ƙarya ne, kuma baka da alaƙa da wani angwanci, kaji?" Numfashi Munib ɗin ya sauke, sannan ya zauna suka ƙarasa zancen nasu har suka yi sallama. Tabbas ya yarda da zancen daɗin nasa, amma kuma a wani ɓangare na zuciyarsa na ayyana masa ko dai akwai damuwa. Amma a haka dai ya share zancen ya ci gaba da sabgogin da ke gabansa, wanda duk da haka da yawa wasu daga cikin abokanansa da wasu daga cikin danginsa da suka sami labarin auren sun ci gaba da yi masa maganar. Amma a haka ya ci gaba da sharewa, ya kuma ƙudurce a ransa ko da ta tabbata cewa da gaske dadinsa aure ya yi masa a cikin surprise ɗinsa, to zai haƙura ya karɓa. Amma kuma me yasa Daddy zai yi masa haka? Sai ka ce wani ɗan ƙauye? Don tabbas ya san akwai lauje a cikin naɗi da ƙamshin gaskiya a wannan sha'anin da ke faruwa, kuma sannan dole yana da alaƙa da shi, wanda ko ba komai, dama ya san Zainab ɗin yarinyar tana da kyau da mutunci gami da kunya, amma babu dalilin aura masa ita haka kurum. Bayan kwana 2, wanda yau ne ta kama ranar ɗaurin auren su Zainab da Sumayya da angwayen nasu, an yi ɗaurin auren da shagalin biki a cikin nishaɗi da farin ciki. Tabbas yau burin Daddy ya cika a duniya, wanda a wurin ɗaurin auren ita Zainab ba a ayyana sunan mijin nata ba a bayyane, sai aka ɗaura shi da sunan Labaran, wanda suka ayyana da cewa shine cikakken sunan Munib na gaskiya. A haka dai ba tare da kowa ya kawo komai a ransa ba, aka gama ɗaurin auren na Alhaji Labaran ɗin da Zainab, ba Munib ba. Ita kuma Sumayya da angonta Aliyu, sannan aka yi liyafa aka ci aka sha mai kyau. Wanda Alhaji Labaran ɗin shi da Alhaji Bashir da Alhaji Sani da Malam Almustafa sai farin ciki suke da tsadaddun kaya a jikinsu, wanda sai barka da arziki ake yi ma Alhaji Labaran, ana taya shi farin ciki da Allah ya nuna masa auren 'ya'yan nasa su biyu, wanda ashe ba su sani ba, shi kansa ba uban amare ba ne, kawai angon ne da kansa. A haka aka sha shagalin biki aka watse, wanda bayan sallar isha ne Alhaji Labaran shi da amininsa da kansa suka kai Sumayya har ɗakin mijinta, wanda ita kuma Zainab suka ayyana gobe ne ranar da za su tafi a garin na Kaduna su kai ta da kansu ita ma, wanda wannan dalilin ne kawai zai saka ba wanda zai yi yunƙurin dole sai ya bi su kai amarya, wanda sai daga bisani idan ya bayyana manufarsa a wurin Zainab ɗin da kowa ma ta karɓe sa a matsayin miji komai ya lafa, sannan zai ɗauki wanda ya kamata ya kai su a wurin ta ɗin ya kai. A haka kuwa a washe gari Alhaji Bashir da Alhaji Labaran har da Alhaji Sani su uku sai na ji makawar Zainab ita da Hafsat da suka ɗauka, cewa da su kawai ake buƙatar yin tafiyar a matsayinsu na abokananta. Da yawa mutane sun so a tafi da su, amma su Alhaji Labaran ɗin suka ce ba su da wannan tsarin a lissafin yin tafiyarsu, wanda a haka kuwa dole kowa ya haƙura. Sannan aka shirya Zainab ɗin na kuka tamkar za ta ɗauke wuta, suka kama hanyar ta zuwa Kaduna domin kai Zainab ɗin dai kamar yadda kowa ya sani. Wanda kuwa gashi a cikin tawagar tafiyar har da uban ango wato Alhaji Bashir ɗin, wanda shi ya sa mutane suka ga tafiyar ta yi armashi sosai, kuma hatta iyayensu kansu duka a haɗe yake. A haka kuwa Allah ya kai su Kaduna cikin aminci, suka sauka lafiya har cikin tangamemen gidan da Alhaji Labaran ɗin ya ƙawata saboda Zainab ɗin. Gidan babba ne amma ba cancan ba, sannan babu wani abu guda ɗaya wanda Alhaji Labaran ɗin bai saka a gidan ba. Tun daga ɓangaren furnitures har zuwa kayan kicin, lausassun kujeru da kafet manya na alfarma. An yi ma gidan ƙawa da flowers a cikin falon masu kyau da ɗaukar hankali. Ga manyan labulaye na ji da faɗa a cikin gidan. Na'urar kallo wato talabishin da na'urar sanyi ta AC sai baza aiki suke gami da fitar da wani lallausan ƙamshi mai daɗin shaƙa da ya gama baje duk ilahirin cikin gidan tun daga shigowa harabarsa. Wanda daga ɓangare ɗaya kuma Alhaji Labaran ya tanadi mai gadi ya saka a cikin gidan mai suna Kallamu. Sannan akwai mai aiki tsohuwa ko na ce dattijuwa da za ta kai kimanin shekaru 50 a duniya, ita ma da Alhaji Labaran ya ɗauka domin yin wasu aikace-aikace da kuma kula masa da Zainab ɗin idan baya a gari. Kasancewar yanzu dole komai nasa zai kasu kashi biyu, a Kano da kuma yanzu a Kaduna.
Jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.